إذن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله، عدنا مرة أخرى للمناقشة حول قضية المعاملة الزوجية، والحمد لله. Mun dawo a wani mayawa kuma akan batun tattaunawa kan matsala ta mu'amala irin ta auratayya. A darasinmu da ya gabata mun yi magana a kayin cewa menene ma'anan aure ɗin da kuma yadda ake ce nikahu ko zawaju. Muka ce dai shine haɗuwa waje guda don gudanar da wata mu'amala da za ta ɗore so samu har abada ba tare da rabuwa ba. A nan cikin batu akan aure ɗin, Malam ya ce azzawaju fil Islam, menene auratayya ma cikin musulunci? Ya ce irtibatun baina muslimin wa muslima, shine ƙulluwa ko haɗa wani ƙulli. To kaga tunda aka ce ƙulli akwai maganan warwara ko kiyaye kada a warware ƙulli kenan tsakanin musulma da musulmi, afwan, tsakanin musulmi da musulma. Yakunu bil aqdi, wanda zai zama da ƙulli da za a yi ƙanuniyan, a dokace. Za a saka doka na addini, za a zo a ba da sharuɗan nan da ake ɗaura aure a kayansu: sadaki, wali, la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidai adlin wal mahal. Wayannan abubuwa dai su ne suna daga cikin dokoki da zai iya a ƙulla auren a kansu, bi hudurin, wadda za a halarta, wa muwafaqa, a samu daidaito, kullum min ahli zawjaini, na dukkan iyalan ma'aurata biyu, ɓangare biyu. Wa yakunu alaniyan, za a yi shi a bayyane, ba za a yi aure a ɓoye kaman kayan rashin gaskiya ba. Shi yasa ma aka ce a bayyana aure. Har a wani waje ma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku buga adduf. Mu nan kila ba mu da shi, amma sai wasu malamai suka ce a buga kiɗa ko wani abu mai sauti da zai shelata cewa ana yin biki, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ji ana yi haka bikin a bushe ba ɗan ko wani motsi, sai yake ce mana na Aisha haka ake kuma shiru ba ko ɗan wani abu da za a nuna cewa ana hidimtawa, ana son kuma a samu kafa'a da makamantansu don tabbatar da umarnin Allah Maɗaukin Sarki da zartas da abin da manzonsa ya zo da shi. To shi azzawaju gabaki ɗayansa alaƙa ne, aure gaba ɗayan shi alaƙa ce kuma mu'amala ce, kamar yadda muka faɗa a wani darasi da ya gabata. Sannan kuma za a tattara ɓangarori na tunani, na lafiya, na mu'amala wanda za a shigo da su don zamantakewa ɗin ya iya ɗaurewa. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama, ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shababi, kaga wata mu'amala ta manzon Allah akan aure, ya ce ya ku taron matasa samaruka, wanda yake ya samu dama daga cikinku na iya ɗaukan nauyi. Alba'atu ɗaukan nauyi ne, ba zawaju ɗin ne kan shi ba, duk da cewa wasu malamai sun ce alba'a azzawaj, lakin alba'a ɗaukan nauyi. Ɗaurin aure mutane da yawa za su iya yi, amma ɗaukan nauyin shine what matters. Ya za a yi da nauyin da aka ɗauko? To wanda duk zai iya falyatazawwaje ya aure. Fa innahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani sahabin shi ya ce musu kayan aure ce bai ba, me yasa? Sai ya bada complain na wasu abubuwan rayuwa wanda suke kaman hala sun shafi ko luxury ne ko ya ne. Sai manzo Allah ya ce masa kana da lafiya? Ya ce eh. Kana da gidan zama? Ya ce eh. Kuma baka yi aure ba? Ya ce kai dan uwan shaɗan ne. To kaga kenan alba'a ɗin nan inda za a buɗe karatu a kayan shi, to na ga dai ana dariya amma dai bari in shiru. Inda za a buɗe magana a kayan shi za a ga cewa akwai maganganu a ciki. To falyatazawwaj fa innahu, shi yin auren, aghaddu lil basar, shi ya fi taimaka ma ka rumtsa idonka, wa ahsanu lil farj, shi ya fi sanya mutum ya katange farjinsa. Ma'ana kenan ba wai dun yana da aure ba zai dole kawai sai katange kansa bane, auren zai fi iya sa shi ya haka. To idan kuma bai sa shi ba, to an samu jarabawa. Sai manzo Allah ya ce game da matasa, ya ce wa man lam yastati', duk wanda ba zai iya ba, bai da ikon yin aure din, fa alaihi bisawmi, to na hore shi ya riƙe yin azumi.
To yawanci mukan tattauna da yan uwa sai a riƙa cewa to ai malam, lokacin ana azumin kuma sai a riƙa jin sha'awa. Ai dama ba wai azumin zai hana ka sha'awa ba ne. Mu fahimci wannan. Azumi ga matashin da yake yin sa don bin umarnin manzon Allah na kare kansa barin faɗawa ɓarna, ba azumin ne yake hana sha'awa ba. A'a, azumin na hana shi ne barin faɗawa cikin ɓarna wanda sha'awa ke sababta shi. Me yasa? Duk sanda ai wani lokaci ma za ga jarabawa ta ɗan adam, yana azumin amma sai sha'awan ya zo. To wannan fikira na ƙwaƙwalwa sai ta ce maka kana fa azumi, kana ibada, to sai ya danna kwaɗayin, sai ya danna sha'awan. To shine aikin da azumin yake yi. Amma ba zai yiwu yana azumi ya je ya buɗe films yana kalla ko na batsa ko waƙoƙin da za su jawo masa sha'awa kuma ya riƙa tsaki na ci, to amma fa yana azumi kuma yana jin wani iri. Ai ko baka kalla ma wannan sha'awan za ta zo don jarabawa, amma kuma ƙarfin ibadan azumi ita za ta riƙa kwaɓan mutum sai ya kiyaye. To wannan batun magana a kayin cewa shabab su yi azumi saboda garkuwa ma kansu, wai namiji ne kaɗai ake nufi? A har da macen. An yi amfani ne da sigan ana kiran duka matasa maza, amma ana nufin har da mace ita ma ta lizimta zai zama mata. Sa'annan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita ya ce tazawwajul waduda alwaluda, tazawwaju, ku auri alwaduda wanda suke, in na saka Hausan daidai, wanda za a so su. Ban son ce soyayyu kar ya kama da wani abu daban, ma'ana wanda za ku ji kuna son su a ranku, to su za ku aura. Alwaluda, wanda suke masu aihuwa. To mu ba wa'incan mutane ba, balle a ce kafin aure za a san da ta aihu ko ba za ta aihu ba, ko an testing ko ba a yi ba. Me ake nufi? Ma'ana daga jikin zuriyarsu za a gane mutane masu yaɗuwa, kuma insha Allahu duk wanda ya aure cikinsu zuriya sukan yaɗu da su. To kai ma ka nemi irin wa'innan iri ɗin ka aura. Manzo Allah ce fa inni mukathirun bikumul umama, ni zan nuna yawaita mashauran al'ummomi a kiyama, kamar yadda zo a tarwa ya ce bikumul umama yawmal qiyama. To mutane sai a ta ce manzo Allah ya ce ai aure a aihu, har ma akwai masu teorin cewa idan talauci ya dame ka ka ƙara aure, in wani talauci ya ƙara ka ƙara wata matan. Wannan hatsarin fassara ne gaskiyar magana. Ba a fahimci fassara ba, ba a fahimci abin da manzo Allah yake nufi ba. Kila a irin ilimin da aka gane malamai sun ce ba haka ba ne ake nufi, wallahu alam. Sannan haka nan maganan yawaitan al'umma a yi aure, manzo Allah ba zai taɓa ɗaukar lalatattun al'umma ya alfahari da su ba. Mu yi maganan mu'amala a nan ta babin tarbiyya. Ba yanda za a yi mutum ya haifi ɗansa ya sake shi babu tarbiyya, tar'ahul hayat, rayuwa ce take kiwonsa, sai yana buga kaman karrish fi mahabbir rih, ya buga nan ya buga nan, sa'annan kuma a zo a ce manzon Allah ya alfahari da shi. A duniya ma ana la'antansa ana kinsa, ya manzon Allah zai alfahari da shi? Manzo Allah rahma ce ma kowa, amma manzo Allah baya son rashin nagarta. Manzo Allah yana son nagarta. Daga cikin nagartan nan shine uba yayi tarbiyya ma ɗansa. Tarbiyya kuma maɗa ana samun shi ne turan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai aure zai iya ɗaukan nauyi yayi. Don haka daga nan zai gano irin matan da zai aura, daga nan za ta gane irin mijin da za ta aura, daga nan za su fahimci irin zamantakewan da za su yi, kuma tun ran gini da ran zane. Ba za a je ana neman aure ana tsara shi da ƙarya da alfahari, kuma a dawo a zo a zauna lafiya, a aure a haifi 'ya'yan da ake tunanin za a zauna lafiya da su ba. Idan mutum ya samu jarrabawa na ɓangaren wadata, zai iya samun kanshi da gurɓataccen tarbiyya ma 'ya'ya. Idan ya samu jarrabawa na ɓangaren talauci, zai iya samun kansa jarrabawan yara wajen tarbiyya. To yanzu ya ake yi? Tun ranar neman aure a nan ake shirya irin 'ya'yan da za a aura. Wato duniyan aure wata duniya ce ta gina al'umma, ba ta jin daɗin kai ba. Yadda za ka sani jin daɗin na ɗan lokaci ne, shine aka yi maganan tashan amarci, aka yi tashan angwanci, aka haifi yara suna ƙanana. Daga inda yara suka kai ka shigar da su makaranta, yanzu ka samu assignment ne na gina al'umma. To wannan gina al'umma ɗin kuma, wallahi azim, kai musulmi naka daban ne, an maka tsare-tsare da abin da kake so ake so ka tafi da shi. Don haka manzo Allah zai zo a kiyama ɗin, a kiyaman za a zo ga mutane, manzo Allah ana mala'iku na koransu, manzo Allah ce ya kuke kore su, ku ba su su. Manzo Allah ce a ce manzo Allah ai baddalu wa ghayyaru, sun caccanje abubuwa da ka kawo, sun bijirkita, sun yi bid'o'i, sun yi ganganci, sun fita cikin hayyacin su, rashin bin Allah. Sai manzo Allah ce fasuhuqan fasuhuqan. To ai ga yawan ya zo yau kuma gashi ana koransu. Don haka yawan da ake nufi shine nagartaccen yawa.
Daga cikin abin da za mu duba kafin mu shiga matsaloli ɗin da suke damun mu cikin auratayya, dole mu san shimfiɗa ɗin a kayan abubuwa da ya shafi auratayya ɗin. To menene hikima da aka shar'anta aure? Ba a sake mu kawai a layi a ce kowa je ya zaɓi matan da yake so kamar tumaki kamar awaki a yi ganin dama ba. Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aure saboda wasu hikimomi nasa da ya ajiye, wasu ya bayyana su, wasu kuma sirri ne a wajensa, ɗan adam na tafiya a kayansu. Dama Allah maɗaukin sarki ya ba ma ɗan adam hanyar rayuwa biyu a wajensa. Akwai abin da ya fito maka da shi fili kana yi ya bayyana maka, akwai abin da shi ya ɓoye yana gudanar da kai a kayi. To shi na wajen sannan abin da yake taimakon ka a kai shine sallamewa da yadda da hukunce-hukuncen shi bayan nagarta irin wadda ka yi makanka. Daga cikin hikiman yin aure akwai kamewa, barin faɗawa ɓarna na jinsi ko wasa da sha'awa, ko kuma mutum ya riƙa biye-biyen mata ko mata ta riƙa biye-biyen maza anyhow. Duka Allah ɗaukin sarki sai ya samar a je a zauna tare don a rarrashi juna. Sa'an nan kuma akwai al'unsu, ɗebe kewa. Wani lokaci zamantakewan aure ba ya ta'allaka ne a jikin saduwa da biyan buƙata na sha'awa ba. A zauna tare ma a yi magana da jinsin ɗan adam. Namiji yana son jin jinsin mace a kusa da shi, kamar yadda ita ma upside down in ka juya tana son jin namiji kusa da ita. Ba shi yasa kaga an tsananta a ce a wasu waje malamai su ce muryanta al'aura ce, wasu ce a muryar ba al'aura ba ce, a in za ta fita ga matakaiya ga kaza kaza. Saboda mene? A tare tsakanin su da jinsi da jinsi kada barna ya shiga har sai an samu wannan kulli ɗin da ake kullawa da sunan aure ɗin. Sa'an nan kuma a samu kiyaye danganta, kada ya zama cewa ana haifan a al'umma anyhow, ana haifan su babu tsari, ana yaɗawa cikin al'umma tsatso gurɓatattu, wanda Allah ka kiyaye mu, shine yanzu abin da yake damin al'umma. Wani ma auren za a yi aure sosai, legal aure, amma akwai matsala. Kila an keta wani hurumin Allah, kila an ko bai wuce kwana 2 ko 3 ba, wasu ɗalibai mata suka zo mun da wasu tambayoyi wanda yake nuna cewa irin haɗarin da duniyan matasa suke ciki shine kamar ana so a samar da wani irin tunani na iya yin mu'amala maza da mata kafin a yi aure. Wai tun da ai an yadda za a auri juna, to ai yanzu kawai a ɗan rage zafi a yi wa wa'innan duka haramun ne. Kuma idan ya je ya dawo yakan iya illa ma zamantakewa in ba a tuba ba. Mun gode Allah mai karɓan tuban bayansa ne a koyaushe. Allah ka ƙara karɓan tubanmu. Sa'an nan kuma a samu ƙulluwan alaƙa na zumunta, wani jini ya shiga cikin wani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a samu tsarkakan jinnai suna shiga cikin wasu masu tsarki ɗin. Shi yasa za ga manzon Allah ya auri mene mata iri-iri, kowace category da irin irin da ta fito. Akwai Bayahudiya, akwai Banasariya, akwai Bahabashiya, akwai kaza, akwai wanda take ma koyan gace, akwai kuma wanda suke kamar yadda muna ake faɗa ce matan Fulani a gidan sarauta, ma'ana ainihin matan ɗaki suna nan irin su duka manzon Allah ya ne based on mu'amala. To kowace tana bayyana maka irin mu'amalan da ya sa manzon Allah ya kawo ta gidan shi, kuma yana nuna maka irin nagarta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba abin koyi. To a jikinsa muke ɗauko rayuwa, kuma shi ya kamata a yi koyi. Sa'annan kuma aure yana tafe ne da hikiman wanzar da yaɗuwa irin ta ɗan adam a ban ƙasa kada a ƙare. Sannan kuma tana kiyaye al-akhlaq. In mun tuna darasinmu da ya gabata mun yi magana akhlaq shine mu'amala. So aure yana kiyaye akhlaq. Idan mutum yana da ballagazanci sai ya mai aure. In aka masa aure to zai samu challenge guda biyu. Akwai ƙawayen mata, akwai surakanin mata. Za su sa shi ya rage wasu abubuwa. Sai ga an samu kiyaye halayya. Sa'annan a wani waje kuma in aka zo aka girma, ko da yana yin ganin dama akwai aihuwa, zai zo ya aihu. Aihuwan nan kala biyu, zai haifi ɗa namiji, zai haifi ƙila mace. Za a zo nema wataran wajensa, zai je kuma ɗansa nema ya je wakilta. Duk wa'innan sai ga mutane sai in sun tuna wannan sai a gyara halayya, sai ga mu'amala tana tafiya. Saboda ita mu'amala ta aure ita take samar da halayya mai kyau. Idan aka ɗauki mutum da sunan addini aka ba shi mata ya je tozarta, ya nuna bai da aƙida, bai da akhlaq. Akwai abin da ya shahara ma akan cewa ai ustazai su suka fi dukan mata. To kai kuma ustazu da duka, ya aka yi haka? Sannan za ka ji ana faɗan cewa ai su ustazai tsanantawa. Addinin musulunci idan zai zama da cewa irin daraja ta manzon Allah, lokacin da aka yi yaƙin Haibara, afwan, da aka yi yaƙin Haibara sai aka kashe sarkinsu baban na Safiya, Wacce manzo Allah daga baya aure ta. Me ya faru ne ma? Mu bi kissan mana. Ai za ka gane cewa nagarta a wajen namiji shine kyautata wa mace. Idan ya kyautata mata nan, ita kuma za ta sa masa litaskunu ilaiha, dan Allah ya ce ilaiha, nitsuwan a wajen ta yake. In tana zaune a cikin gida, ta saka gwaggwaronta a gaban goshi, ta daga, ta murza, ta ƙi yin ma makeup din, yau aka tashi za a yi fitinan, ya kake gani? Gidan ba zai shigo ba. Ita take samar da nitsuwa ma 'ya'ya, ma mai gida, ma duk wanda ya zo gida. Shi yasa idan aka samu amala bai kyau, sai a ce wane gidanka baya shigowa, komi kirkin ka, saboda iyali, saboda ita ce litaskunu ilaiha. Kai ne mijinta, sai ba a ce litaskun ilaiha ba, sai aka ce litaskunu. Ai kaga a can akwai inda Allah ya faɗa game da Annabi Adamu, ya ce litaskuna ilaiha, amma anan sai aka ce litaskunu, da kai da danginka da kowa su zo wajenta. Wasu masu suka ce ana magana jinsin maza duka, in dai sun yi aure ana neman litaskunu. To mu dawo kissan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai sahabbai suka tsaya suka ce, to idan manzon Allah ya zo ya sa aka katange ta wajen fitowanta, protocol ya karu, to fahiya ihda ummahatul mu'minin, ita tana cikin ainihin matan Fulani, matan ɗaki ne manzon Allah, uwar mu'minai ce. Amma wa illam yahjubha, in ba a katange an saka protocol an tattare fitowanta ba, fahiya mimma malakat yaminuhu, tana cikin kuyangi sadakai ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai aga an sa hijabi an tare a ja iyalin manzo Allah za ta fito. Daga wannan sai sahabbai suka gano Nana Safiya full matar ɗaki ce a gidan ma'aiki sallallahu alaika ya Rasulallah. Da ta fito sai manzo Allah ya sa, jiya tana ɗaure a cikin handcuff, cikin bayi wanda aka kamo Yahudawa, sai gashi nan yau ta auri wanda ya fi kowa, mijin da ya fi duk wani miji. Ita kuma ta hau matsayin uwar muminai. An kashe babanta jiya, an yi kaza, an yi kaza, yau ga matsayin da ta hau. Manzo Allah ya fito, tunda ta zama matan shi, ta cancanci duk wani kyautatawa. Manzo Allah ya ce a kawo abin hawar shi, raƙumin shi, shi za ta hau wanda ya zo a kai. Da aka zo aka don kufar da raƙumi, aka ce na Safiya tana da gajarta sosai, sai zama yadda za ta yi ta hau kan raƙumin ma sai an kawo abin takawa a hau. Aka je a ga manzo Allah, matan manzo Allah ne, shi yake da alfarman da zai ce ga yadda za a yi ta hau. To shine sai aka zo, me za a ɗauko? Ƙaraga za a ɗauko, yar kujera ce, dutse ne, duk ba wannan ba ne. Manzo Allah ya zo da kansa, ya zo ya gurfana, ya saka kafansa ya lankwasa, ta taka cinyarsa mai daraja don girmama ta, ta hau kan abin hawa. Daga nan duk wani namiji zai ɗauki darasin cewa mace na da daraja, mace na da girma. In ka ga ana kai kawo, ana tsamin baki, to an yadda girman waje guda, ko an yadda kyautatawan, ko an yadda litaskuna ilaiha. Lallai wani abu ne ake samun halal gibi, sai ya haifar da opposite ɗin abin da ake zaton samunsa a cikin aure. Tun daga nan sai ya bayyana cewa daraja mace ana yin shi ne a matakai daban-daban daban daga ɓangaren namiji, don ta iya aikin samar da nutsuwa a cikin gidan da ka ajiye ta. To sai kuma maganganu a kan yadda ɗaurin auren yake zuwa. To duka wa'innan matsala ce da malamai suke tattauna su. Mu muna magana ne a kayan mu'amala ɗin. Daga cikin hadisan da suka shahara ana faɗa wajen neman aure cikin mu'amala, akwai hadisin nan na wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: tunkahu mar'atu li arba'in. Akan iya auren mace dan abu huɗu. Mafi yawancin mu ƙananun almajirai mukan fasa cewa wa'annan dalilan ne yake sa a auri mace. A'a, manzo Allah ya ce akan aura, ma'ana shi mutane suka fi dubawa, ko ga sharhan su Imamun Nawawi ma haka suka faɗa. Mutane su sun fi duba cewa wa'innan abubuwa hudun su ake kalla a yi aure. Har ma wasu malamai suka ce manzo Allah ya jera su ne based on priorities, wannan saman wancan, wancan ya fi wancan, sai wancan ne, sai wannan. Haka mutane suka ɗauka, while ba haka abin yake ba. Ba haka abin, kaman ayar nan ne ta shahara a bakin mu, aya ce ai aya ma ya tabbata cewa ka nemi duniyanka kaman ba wala tansa nasibaka minad duniya. A'a, ba ana nufin ka nemi duniya bane. Abinda Allah ya baka na lafiya da rayuwa da arziki, to kada ka yi sakaci da shi wajen amfani da shi a duniya don neman lahira. Mu haka fassarar malamanmu na sufanci ya tabbatar. Ba ana nufin kar ka bar rabonka na duniya bane, a'a. Wala tansa nasibaka, kana da wani nasibi a lahira Allah ya ajiye, kar ka mance shi minar duniya, tun daga duniya.
A duniyan ne za ka yi aiki ka samu wancan nasibi. To shi ma wannan hadisi yana da wannan mushkila na wannan fassara ɗin. Tunkahul mar'atu li arba'in, akan auri mace. Ba manzo Allah ya shar'anta wai a auri mace don wannan ba ne, a'a, mutane sukan auri mace don abu huɗu. Limaliha, mutane na ba da priority ma dukiya. Idan niyan aurenka don wannan kai, to ka tabbata za ka samu matsala a jikin mawaddatan wa rahmatan litaskunu ilaiha. Wayannan abu guda uku, ko kana so ko baka so, za ka samu matsala cikin su. In an same su za a samu matsala cikin su, in ma ba a rasa su ba. Don dukiya ya zul, zai kawu. Wali hasabiha, danginta. Kai yar gidan su wance ne, ka san ka aure su ba kai ka haye. To tun daga nan innamal a'malun ka samu matsala. Wannan babu ja'in ja a ciki. Manzo Allah bai ce kar a yi auren don hakan ba. Mutane suna yi don haka, amma yakan iya zuwa ya dawo ya backfiring da wasu matsaloli. Me zai nuna maka haka? Ƙarshen hadisin. Wali jamaliha, akan aure ta don kyanta. Wani issue da ya kamata mu tattauna shi, wanda yake sa wa mata inferiority complex. Mata da yawa ba su yarda da kansu. Saboda mene? Saboda sun yi believing a jikin wai siffan kyawu akwai fari, akwai hanci, akwai structure, akwai menene. To yana da kyau mu yi karatu mali jamaliya. Mata a yafe mun, ban ce ba kyau ba ne wa'innan sifofin. Yadda zai nuna maka cewa ba shi ne siffa cikakke na kyau ba, shi ya jawo wasu suke bleaching. Shi ya jawo dukkan ki baki da confidence, sai an ji an miki dilke, an miki makeup, an miki siririn hanci artificial. Wai ana ma da believing cewa a shafe-shafen ake feke hanci ya fito ya yi siriri. Look at this. Shi yasa akwai prof namu, irin abin da mata suke sa ana ce mai a cuci maza. To shi sai ci theory sa a cuci mata ne. Sai ce ai matan sun san ba gashin su ba ne kuma aka sayar musu kuma suka saya. Misali kenan. So abin da nake son kawo shine psychological defeat muke samu a kayan believing, a kayan imanin mu akan menene kyawu. Sa'annan wasu sukan yi aure walidiniha, don addinin mace. Manzo Allah ya ce wa'innan abubuwan a kansu akan yi aure. To a matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fito da wani abu mai tsadan da ya fi komai, wanda ake ce masa bin Allah, sai ya baka shawari. Kaga tartibin an sa mai addini a ƙarshe. Manzo Allah ya ce fasfar bi zati dini, ka ribatu da ma'abuciyan addini. Ta ribat ya daka. In ka sami mai addini, wallahi za ka ganta tana da kyau, tana da dukiya, tana da danganta. Addinin zai mai da ita haka. Addini, yanzu muka faɗi wani misali, manzo Allah ya auri na Safiya, amma kawai sai mai sheta. Sahabban manzo Allah da yawa suna cewa za a ce su zaɓo mace ita za su ɗauka, tana cikin ɗauraru, maganganu yayi yawa. Shine sai manya suka ce ya Rasulullah, tunda tana da daraja a zaɗin a gidan iyaye manya ake, ko za a dawo da ita cikin wajen ku, ko da cikin sadakai ta zauna cikin alfarmarku. To shi manzo Allah ya mata kyauta ma aka aure ta kacokam, aka sa ta cikin ɗaki. To manzo Allah ya ce a ribaci ma'abuciyar addini. Shi yasa muna da challenge wajen ɓangaren 'yan uwa mata ya fi yawa. Mu ma maza akwai a wajenmu. Yadda ake neman ma'abucin mata ma yanzu suna yin aure limalihi, wali hasabihi, wali jamalihi, wali dinihi. Yi mana. To don haka ke ma fasfar bi zi addin, ki ribaci, ki auri ma'abucin addini, ta ribat ya daka ko ta ribat ya daki, za a ribatu. Duk abin da ka ji manzo Allah yana magana na mu'amala wanda ya shafi general form na rayuwa, sai yana ambata shi ana maganan namiji, ba ana nufin namiji shi kaɗai ba ne, ana nufin da ke da shi ne, saboda an samu galaba ne na matsayin namiji ake amfani da shi, ko usulubin Qur'ani ma haka yake zuwa. So shine a nan malam ya ce walaysa fil hadisi amrun, cikin wannan hadisi babu wani abu da yake nuna wai umurni au targhibun ko kwadaitarwa fi nikahil mar'ati, wai a auri mace li ajalil jamaliha don kyanta, au hasabiya ko dangantanta, au maliha ko don dukiyanta. Babu wani hadisi. Abinda manzo Allah ya umurni a ƙarshe shine yake nuna ma shine aka yi umurni, ka ribaci ma'abuciyar kaza, to shi kan umurni ne. Amma wancan ukun mutane suna yi fa don shi. To ba a hana ka ba, Amma ka kiyaye mai wancan qualities guda ukun, ka kuma yi ƙoƙari ka san tana da wani abu na addini, kuma ba addinin riya ba. Ba a shiga TikTok ana karatun Ƙur'ani don a ce tana da Ƙur'ani, gobe kuma a ganta tana kwaikwayon ololo ne ko mai wani waƙa da ake ta yi, kowa shi take a kayan TikTok. To kar a ce kuma ni ma na yauwa ko wancan. To duka irin waɗannan abubuwa, yau a zo kuma Allah Allah, sallah sallah, gobe kuma can can can. To wannan ba shine zatu dini ba. Ana son ta zama gabaki ɗaya addini. Sa'annan ɗabi'a kuma, ana maganar zatu din, mutane suna ɗaukan wani abu ne na zafin addini, na zafin ustazanci ko sistanci. A'a, babu takalluf, babu takalluf. Abin da ake nufi sanin shari'an Allah da riko da shi da kuma kiyaye hukuku na zamantakewan aure ɗin da makamantansu. Wa innamal ma'ana, iyaka abin da ake nufi ma'ana a nan, anna hazihi, ita wa'annan sifofi da aka faɗa, maqasidun nasi fi zawaj, su ne manufofin mutane a cikin auratayya. Faminhum man yabhasu an zatil jamal, akwai wanda shi kyakkyawa yake so, ko a cikin shadda aka ciro ta in tana da kyau ta masa. Akwai wanda ya san wance tana da rashin background mai kyau, tana da rashin kirki, tana, amma shi kyan kawai structure sai je ya tattaro. To yanzu matsalansa shine me zai haifa ma al'umma in wannan kawai ya bi. Ba an hana shi ba, amma ya san irin kyawun da zai bi. Wa minhum man yatlub alhasab, akwai wanda danganta yake nema, saboda yayi believing in ya auri yar suwance to su wanen nan za su masa kaza. Kamar yadda yanzu muke rayuwa al'ummarmu, ana da believing cewa in ka aure ta, in iyayenta na ji da ita, to kai ma ka haye. Misali akan iya samun wannan, ko kuma idan 'ya'yan sarauta ne, har kai ma a maka sarauta ɗin, a baka wani matsayi da wani abu, ba wanda ya hana ka, amma ka tabbata akwai addini ciki kuma hanyar za ta ɓulle. Na'am, wa minhum man yarghabu fil mali, akwai wanda shi kuma dukiya yake kwaɗayi, shine mafi haɗari, wanda kawai dukiyanta ya gani yake son ta, to za ta iya shiga duk wani barazanar rayuwa. Yan uwa mata, a kula, a kula. Idan ya zama hadafinsa dukiya ne, wallahi zai iya yin kisa, zai iya cin amana, zai iya ɓadda ita. Balle yanzu zamanin ɓoye mutane a karɓi kuɗi ɗin nan, amma samu wane na auren wanci, aje aje a haɗa baki a yi kaza a yi kaza don a samu dukiya. Haɗarin da yake ciki kenan, shi yasa manzo Allah ya kwaɓe mu, ya nuna mana hanya dan a kiyaye. Wa minhum man yatazawwaju al-mar'a li diniha, akwai wanda yake yi domin addininta. So idan muka zo a gaba za mu tattauna menene ma aljamal ɗin nan da aka yi magana. Maganan kyawun nan shi nake so in ba wa mata ƙarfin zuciya, ki yadda kowace ce aka kawo ta gaban ki, ki riƙa jin akan ki ke ma kyakkyawa ne, in ba kamanta ma finta ma, to za ki samu sanyi a ranki. Saboda kyawu yana akwai aljamalul haƙiƙi, kyawu na haƙiƙa ba zai taɓa hankali ya musata shi ba. Akwai kuma aljamal haka wanda yake kawai na ɗabi'i, wadda kawai su wane haka ɗabi'an su ga su kyawawan mutane ne kuma zuciyansu ma haka yake. Akwai kuma kyawu irin na jinsi na namiji da mace, akwai kyawu na gani a ido. To wannan shine yawanci ake cinye maza da shi yanzu, sai an mai da hankali ƙwarai da gaske. Akwai kuma kyawu na fanni, in an ce kamar irin sana'o'i, masu yin irin me sunansu ake cewa kamar 'yan masu koyin fim ko masu tallace-tallace, lokacin da za a yi abin ne za a yi makeup sai ka kamar wata duniyan da baka sani ba ne, amma normal mutum ce, ba wani abu ba ne. Shi ma namijin haka ne. To babban su shine kyawun da Allah yake so. To wani kyawu Allah yake so? Shine manzo Allah ya gaya maka fasfar bi zati dini taribat yadak. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Su Tariqa TV da ma'aikatanta da masu gudanarwa duk, Allah ka ƙara musu albarkar rayuwa, ka ƙara haɓaka ita wannan tasha tamu, kuma ka saka musu da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.